Jama'a, awa 48 fa sun cika. Awa 48 da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ba wa ƙasar Iran ta buɗe Strait of Hormuz ko ta fuskanci mummunar uƙuba na rushe cibiyoyin wutar lantarkin ƙasar gabaki ɗaya sun cika cas, amma babu wani sakamako. Illa ma iyaka wani sakamako da ya fito da ya ba wa al'ummar duniya dariya shi ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya wallafa cewa a cikin waɗannan awanni an samu tattaunawa tsakaninsu da ƙasar Iran, kuma an fara cimma wata yarjejeniya mai matuƙar muhimmanci ta yadda za a kawo ƙarshen wannan yaƙi. A don haka yanzu an ɗage kai wannan farmaki sai nan da kwana 5, wanda wannan shine abin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya wallafa. Wannan lamari ya ba al'ummar duniya mamaki, ya ba al'ummar duniya dariya. An san cewa lallai ya ji barazanar da ita ma ƙasar Iran ta yi masa, ya ɗauke ta da muhimmanci, matuƙar muhimmanci, wanda ƙasar Iran ta tabbatar da cewa fa da a ce an kuskura an kawo wannan hari, to fa Strait of Hormuz da ake cewa a rufe ba a riga an rufe shi ba, tunda akwai jiragen alfarma da ake bari suna wucewa, wasu kuma suna ba da tara da aka saka ta dala miliyan 2 su wuce da jiragen su. To fa da an kuskura an kawo wannan hari, za a rufe Strait of Hormuz ruf, babu shiga babu fita kwata-kwata, har sai ran da aka gyara wutar lantarkin ƙasar Iran, sannan fa za a buɗe Strait of Hormuz. Babban magana kenan. Yanzu haka fa maganar da ake, a ce yaƙin ya ƙare, a daidaita, a yi sulhu, a buɗe Strait of Hormuz daga yau, aka ce sai an share watanni man fetur bai daidaita ba a ƙasashen duniya, saboda delay ɗin da aka riga aka samu na kai waɗannan mai. Yanzu a ce yau ɗin nan yaƙi ya ƙare, an buɗe Strait of Hormuz, babu wani tarewa da ƙasar Iran ta ci gaba da yi, to sai ya ɗauki watanni kafin duniya ta dawo daidai ta daidaita bisa wannan tsaikon da aka samu. To ina kuma ga a ce yau a ce Iran ta rufe shi, ba shiga ma babu fita, babu motsin kowane irin jirgi, kuma ta ce ba za ta buɗe ba har sai ranar da aka gyara mata wannan cibiyoyin wutar lantarkin nata na ƙasarta, sannan za ta buɗe. Lallai wannan ba ƙaramin gagarumin aiki ta ɓallo ma a ƙasar Amurka ba, wanda ta duba da kyau. Sannan biyu, ta ce duk ƙasar da akwai air base ɗin ƙasar America a cikinta, to ita ma power plant ɗinta under target yake. In dai kun san kuna da air base na Amurka a ƙasar ku, to kamar yadda aka ƙona na Iran, to kuma naku fa sai an ƙona shi. Wato irin su Saudiyya, irin su Kuwait, irin su Oman, irin su Qatar, su Isra'ilan, gaba ɗaya sun shiga uku, sun lalace. Su ma cibiyoyin wutar lantarkin su rankatakaf sai an lalata su. Babbar magana kenan. Sannan kuma haka ruwan sha, ita Iran har da ma ƙari za ta yi. Idan ku kun kawo ma cibiyoyin wutar lantarkin ta hari ne kaɗai, to ita fa har da ma a cibiyoyin ruwan shan ku, wanda su ma duka sai ta tarwatsa su. To fa wannan shine gargaɗi da ƙasar Iran ta yi, wanda shi kan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya duba, ya leƙa, ya leƙo, ya gane fa mutanen nan lokacin da za a fara yaƙin nan sun yi gargaɗi, suka ce ana farawa fa ba tsakaninmu da ku yaƙin nan zai tsaya ba, irin a ce Amerika da Isra'ila sun kawo mana hari, to mu yanzu yaƙi tsakaninmu da ƙasashe guda biyu ne. A'a, cewa suka yi kuna kuskura kuka kawo mana hari, to duk wata ƙasa da kuke da air base a cikin wannan a ƙasar nan, to fa wannan yaƙi ya shafe ta, za mu ci gaba da kai farmaki. Kamar wasa aka fara yaƙin ko sai gashi ta rikita Gabas ta Tsakiya, mutane sun shiga uku, sun lalace. To ya suna da tabbacin cewa to wannan ma fa gargaɗin da suka yi, idan aka kuskura aka taɓa wannan cibiyoyin lantarkin nasu, to fa abin da suka faɗi za su yi, ba makawa abin da zai faru kenan. Yanzu haka Strait of Hormuz da suka rufe, ga abin da ya jefa duniya a ciki. Ina kuma ga a ce wannan barazana ta rufe shi ta tabbata, to lamari ya rincaɓe kenan. Sannan kuma wani abin tsoro shine yadda ƙasar Iran a kwanakin nan take nasarar harbo jiragen yaƙin ƙasar Amurka da na Isra'ila. Ta harbo jirage kusan guda uku, ta harbo F-35, ta harbo F-16, ta harbo kuma wani F-35 still dai na ƙasar Isra'ila, wanda abin mamaki shine wani air defense system ne wanda bai taka kara ya karya ba, ba wani air defense system na a zo a gani ba, ana ce mai Majid, wanda in kuka kalle shi ma ƙirar shi a hoto za ku ga air defense ne ɗan ƙarami haka. Missile ɗin da ake amfani da shi a ciki, kamar yadda na faɗa muku, missile ne mara tsada, bai wuce dala 10,000 ba. Abin mamaki, da shi take nasarar karɓo wannan jirage na ƙasar Amurka, waɗanda a tarihin duniya ma ba a taɓa kakkaɓo su ba, wanda ita kuma nata air defense system ɗin fa ga bala'in tsada, haka makamin da ake sakawa a tare hari shi ma mai tsada, ya kai kusan dala miliyan 1. Ita kuma ga shi a Iran ɗan ƙaramin air defense system Sunan shi Majid, bai da wani girma, kuma makaman shi ba wasu masu tsada ba, amma fa da su take ma ƙasar Isra'ila da Amurka wannan ɓarnar. To amma fa su fa ƙasar Isra'ila, duk da waɗannan air defense system ɗin da Amurka ta ba su, da ake takama da su, ake alfahari da su, ake kuzuzuta sunayensu a faɗin duniya, a ƙasar Iran a hare-haren da take kaiwa kwanakin nan ba ƙaramar nasara take samu ba. Wato musamman harin da ta kai a Dimona, kamar yadda na bayyana muku, ya ɗaya daga cikin harin da ya girgiza su matuƙar girgizawa. Dimona na ɗaya daga cikin guri mafi tsaro, guri mafi killacewa, wanda su kansu al'ummar ƙasar da mahukuntan ƙasar ganin an harbo makami kuma ya iya penetrating ɗin air defense system ɗin ya sauka, abin fa ya girgiza su, ya matuƙar ba su tsoro. A wannan kwanaki 5 da Donald Trump ya ce ya ƙara na ɗage kai farmaki kan cibiyoyin wutar lantarkin ƙasar Iran, a ƙasar Iran a cikin martanin da ta mayar ta ce ita fa wannan magana yaudara ce, ba ma ta yadda da ita ba, kwata-kwata ba ta yadda da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ba, domin ya saba magana ya warware kuma ya saba yaudara. Ta iya yiwuwa wani tarko ne aka ɗana ma ƙasar Iran wanda ta kwantar da hankalinta, kamar a ce ta sassauta tsaro, daga baya a mamaye ta, kawai ta ga an kawo mata harin ba zata. A don haka ta ce ko ya kawo wannan hari da ya alƙawari ko kar ya kawo wannan hari, ita kawai a shirye take. Sannan kuma don ta nuna ma duniya cewa ba ma ta ji wannan magana da yi ba na cewa an ɗage zuwa kwana 5, a daren yau za ta kai zazzafan hari zuwa ƙasar Isra'ila domin ta nuna cewa ba ta tare da maganar da ya yi. Haka zalika batun cewa an yi wata yarjejeniya ta fahimtar juna ko ta shirin dakatar da yaƙi, ƙasar Iran fa ta ƙaryata wannan magana, ta ce babu wannan magana a ƙasa, wannan labari ne kawai daga bakin shi. Saboda haka wannan mataki da ƙasar Iran ta ɗauka ana ganin fa yayi daidai, matuƙar yin daidai, domin an sha irin wannan tsari tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ɗin, kawai ta mamaya ta yi abin da ba shi ake yi ba, musamman lokacin da ta kashe Ayatollah Ali Khamenei. Magana ake fata ana tattauna yadda za a dakatar da faruwar yaƙin ma ba a kai ga shiga yaƙin ba, suka yi mamaya ta ƙarƙashin ƙasa, kwatsam ba zato ba tsammani kawai sai dai suka ga an kai hari an kashe shi Ayatollah Ali Khamenei. To haka zalika wannan gaba ma suna ganin kamar wani tarko ne da ya kwantar musu da hankali su sassauta tsaro, kawai kwatsam ba zato ba tsammani sai ya zo musu mummunar ɓarnar da ba su san da ita ba. A da haka suka ce su ba ma su karɓi wannan magana tashi ba, shi ne kawai ya yi ta a karan kanshi. In ya ga dama ya kawo wannan harin, in bai ga dama ba kar ya kawo. Kuma su don su tabbatar ma da duniya ma su ba ruwansu da maganar shi, a ƙasar Isra'ila za ta ɗanɗana kuɗanta a daren yau, a jira sabon hare-haren da za su afka mata da shi. Wanda kamar yadda wani bidiyo ya dinga yawo a kafafen sada zumunta, gidajen jarida irin su Al Jazeera duka sun wallafa wannan bidiyo na underground missile na ƙasar Iran da ta ƙara fito da shi sabo, ta nuna wa mutane irin tanajin da yake cikinsa da kuma irin shirin ko ta kwana da take ci gaba da yi a wannan yaƙi da ake ci gaba da fafatawa. Wato kusan a ce ruwa ya ƙare ma ɗan kada kenan, sun ɗebo ruwan dafa kansu. Ɗan ƙaramin yaƙin da suke tunanin za su yi shi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci su ci riba su kama gabansu suna dariya, har da ikirarin cewa ma za su canza gwamnati, wato su zo su ɗora waɗanda suke so, waɗanda za su musu biyayya, waɗanda za su yi musu duk abin da suke so a cikin ƙasar Iran, na rushe ƙudurin Iran na ƙoƙarin mallakar makamin nukiliya. Haka waɗannan ballistic missile da hypersonic missile da Iran take da fasahar ƙera su, duka sababbin shugabannin da suke alƙawari za su hau, sai ya alƙawari za su rushe waɗannan ƙoƙari da ake yi. Jigajigan abubuwan da suka shirya sun suka so su cimma a wannan yaƙi, gashi nan dai waɗannan abubuwa sannan a hankali suna ta rushewa, suna zama ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, musamman ma yunƙurin da suka yi na ganin cewa ko ta wace hanya sai sun janyo manyan ƙasashen duniya sun shiga wannan yaƙi an taimake su sun yi nasara. A waɗannan dai hanyoyi ba su yi nasara ba. Waɗannan manyan ƙasashen duniya su ma su ji da rigingimun da suke ƙasashensu da tsadar rayuwa da abubuwan da ƙasar Amurka da Isra'ila suka janyo ma duniya, kuma su zo su saka sojojin su zo su mutu. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa su ma suka naɗa hannuwansu suka bar ƙasar Amurka da ƙawarta Isra'ila a cikin wannan yaƙi. Wato wani abu mai kama da ban dariya shine yadda wasu daga cikin mahukuntan ƙasar Isra'ila suka fara kumfar baki suna cewa fa a wannan karo ƙasar Iran irin matakin da take ɗauka a kansu ya kusa kaiwa irin matakin abin da aka taɓa yi musu, wato ƙasar Japan ta taɓa yi musu, wanda shi wannan mutum mai gashin baki, wanda kama sunan shi yana ɗan hatsari kaɗan, ya taɓa yi musu. A wannan abu ya kusa kai girman haka, ko kuma a ce irin matakin da ƙasar Amurka ta taɓa ɗauka a kan Japan kenan. A wannan irin rugurguza su da ƙasar Iran take yi ya kusa kaiwa matakin haka. A don haka suna ganin cewa fa kamar lokaci ya yi da ya kamata a yi all out war tsakaninsu da Iran, wato irin to the last card, irin abin da suke da shi na nau'in makami su yi amfani da shi akan ƙasar Iran, wato kusan dai irin makamin da nake nufi.
Wanda fa wannan shine matakin da wasu daga cikin mahukuntan Isra'ila suke ganin fa an fara kaiwa. Wannan a bidiyo ne ta yau a kafafen sada zumunta da ya tabbata suna irin waɗannan maganganun, duba da irin asaru da suke fuskanta. Mafi akasarin abubuwan da yake faruwa a cikin ƙasar ba ma iya wallafa bidiyoyinsu, amma kuma kuka ga da kansu sun fito suna irin waɗannan maganganu. Bidiyon Firaministan ƙasar Isra'ila jiya ya bayyana, wanda yake bayyana irin abubuwa da ƙasar Iran take ta yi a wannan yaƙi, har ya fara kira ga manyan ƙasashen duniya da su kawo ɗauki a taron ƙasar Iran, wato a nakasa ta. Wato yanzu dai ina so in tabbatar muku da cewa ƙasar Iran ta zama ciwon ido. Ga shi dai ana yaƙi da ita, nasara ta gagara, barazana ta gagara, sannan kuma duniya tana ci gaba da fuskantar consequences, wato kowa yana girban abin da ya shuka, musamman ƙasashen Gabas ta Tsakiya da suka zama 'yan amshin shata, suka zama su ne suke mara ma mafi akasari ƙasar Amurka da Isra'ila baya, musamman ƙasashen Larabawa da suka zaƙe wurin ba da filayen ƙasashen shi ana kafa sansani da tunanin cewa waɗannan sansani a ƙarshe su za a rinƙa taimaka idan aka kawo musu farmaki. Yanzu abin da yake faruwa, duk wani mai hankali ya haska masa gaskiya, ya haska masa komai. Ashe waɗannan sansani duk an kafa su ne don biyan buƙatar kansu kawai da na Isra'ila. Tunda yanzu gashi a wannan yaƙi kawai suna amfani da wannan sansanin ne kawai illa iyaka biyan buƙatar su su biyu kacal. Amma su kuma ƙasashen Larabawan nan fa, duk wata uƙuba da ake sha a wannan yaƙi su suka fi ma shanta. Domin yanzu maganar da ake na za a rusa cibiyoyin wutar lantarkinsu da cibiyoyin ruwan shan su, to ita ƙasar Amurka ai an ta san a nisan makaman ƙasar Iran ba zai kai kanta ba. Wato ko da ma hakan ya tabbata, a ƙarshe dai su za a jefa cikin asara, banda asarar da aka saka su a ciki yanzu na dakatar da haƙar ɗanyen man fetur, in ma kun haƙa fitar da shi gagarumin aiki ne saboda an tare Strait of Hormuz. A ƙarshe dai kun ga dai su suka je suka gayyato su, suka zube su a ƙasashen su da nuna za su ba su kariya. To yanzu dai ga kariyar nan ta gagara, kuma suna ta tafka mummunar asara, wanda ya kamata a ce wannan abu da ya faru a wannan yaƙi ya zama izina da darasi a gare su. Idan aka kammala wannan yaƙi, su yi kira ga waɗannan ƙasashe fa: ku zo ku tattara ina ku ina ku, ku bar mana ƙasashenmu, mu ma mu zo mu fara gina military base manya-manya, mu tanaji dukkan abin da muke buƙata na kare kanmu da rayukanmu. Ni ina ganin sai ya fi musu daidai, dan ba wanda zai iya kare maka ƙasarka da dukiyarka da rayuwar al'ummar ƙasarka kamar kanka. Amma ka zo ka tattaro ɗaya daga cikin abokin maƙiyanka ka ce wai shine zai baka kariya, ni na taɓa ganin an yi haka? Kowa ya sani irin barazanar da mutane suke fuskanta daga wannan ƙasar mutanen. Ƙasar Amerika ita take ɗaure musu gindi, take ba su dukkan nau'in makaman da suke cin karensu ba babbaka. Amma kuma kana Balarabe a Gabas Tsakiya sai ka zo ka ce wai kai wannan ƙasa ta Amurka ita ce ƙawarka, ita za ta kare maka rayukanka, kuma ita waccan ƙasa kai ita ce barazana a gurinka. Yanzu duk abin da zai samu waccan ƙasa suna iya bakin ƙoƙarin su ga sun kare, amma kai abin da zai same ka ba ruwansu da kai, amma suna barazana suna kare ka, zaka ga abin dai kai yake cutarwa ba su ba. Saboda haka wannan abu da ya faru babban darasi ne a gare su. Yadda ƙasar Iran ta jajirce ta gina kanta, ta yi tsari irin wannan wanda a ce kamar Amurka ta kasa karawa da ita, to su ma fa suna da matuƙar arziki kamar yadda Iran take da shi. To su ma ya kamata su yi concentrating, su mai da hankali, su yi building ɗin ƙasashen su, su samar da tsaro na kansu da kansu. Wallahi wannan shine kawai mafita a gare su. Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗaukaka Musulunci da Musulmi, Allah ya kare zalunci da azzalumai. A nan za mu dakata, sai kuma a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.